Ga wanda maƙiyi ya matsa masa, ya takura masa, ko kuma ke mace maƙiyi ya takura miki ko maƙiyiya ta takura miki. To a bini a wannan bidiyon da kyau, zan yi bayanin wato matakan da zaka ɗauka ko matakin da zaka ɗauka, wato ta hanyar da duk sharrinsa zai dinga koma masa, wanda wannan shine mu almajirai muke kira raddi. Kuma a tsaya a saurare ni da kyau dan zan yi bayanin dalla-dalla ta yanda ba sai ka buƙaci ka kira ni ka tambaye ni akan ya abin yake ba. Zan faɗi komai yadda zaka yi cikin taimakon Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To shi maƙiyi babban nasara da zaka ci a kansa shine ya zama kada ya shagaltar da kai da shi, ya zamana kana kwana da shi kana tashi da shi. Abinda zaka yi na farko, kai ya shagaltar da kai. Abinda kake yi ka sa kana yi ya zama ya tsai da kai, baka samun wato damar gudanar da al'amuranka, to ka ci nasara. Sannan abu na biyu, kada ya cutar da kai, ya zamana cutar wannan ko ta hanyar ya kwantar da kai ko al'amuranka ya maka wani ƙulumboto ko wani abu ya tsayar maka da al'amuranka na rayuwa. To wannan shima idan bai samu wannan ba, shima ka ci nasara. Abu na uku, Allah ya shigaltar da shi da wani abu gabarinka. Yana bala'in ƙinka, yana bala'in ƙinka, yana so kuma ya cutar da kai, amma kuma sai Allah ya kawo masa wani lamari wanda wannan lamarin zai ɗauke masa hankali, ya shagala da wannan al'amarin, ya zama bai da lokacin da zai gama wannan al'amarin balle kuma ya juyo kanka. Wannan bayin Allah suna murna da haka in an musu haka a tsakaninsu da maƙiyinsu. Sawa'an al'amarin nan da ya shagaltar da maƙiyinsu wato alheri ne gare shi ko akasin haka, kai babu ruwanka. Sama ƙaddara farin ciki ne, wani abu na farin ciki zai zo ya same shi wanda zai shagaltar da shi ga barin ma ya juyo ya waige ka, kai dai ba ruwanka, ko ma dai menene. Abu na huɗu, cin nasara ga maƙiyi, kada ya ga abin da zai maka dariya. Wannan annabawan Allah suna neman tsari da Allah daga shamatatul a'da'i. Shugaban halitta alaihi salatu wassalam yana neman tsari daga shamatatul a'da, dariyan maƙiyi. Annabi Haruna yana cewa da Annabi Musa alaihi salam, wala tushmit biyal a'da, kada ka sanya maƙiya su mana dariya. To dan haka abin da zan bayar shine faɗin Allah ta'ala, wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu al-mu'mina al-qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Aya ta 25 cikin suratul Ahzab, in hadda bata ha'ince ni ba. Aya ta 25 cikin suratul Ahzab. Wannan ayar ka dinga karanta ta idan maƙiya sun sa ka a gaba ko maƙiyi ya sa ka a gaba, ka rasa yanda za ka yi, ka dinga karanta ta ƙafa 41, ƙafa 41. In ka so kuma kai ƙafa 42, duk zaka iya yi. Zaka iya 41 marra, zaka iya yin 42 raddi. Dan haka duk wanda kai yayi, zaka yi da niyyar duk wani muguntan shi da wani mugun nufinsa, to Allah ya tsare ka daga shi ya mayar masa da shi kansa. Wannan in ya matsa maka, in ya matsa maka, domin ya halatta a shari'a. A koma tafsirin Ibnu Kasir, la yuhibbu Allahu al-jahra bil qawli min as-su'i, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Za a ga maganganun da Al-Hafiz Ibn Kathir ya kawo ƙarƙashin wannan ayar. In an zalunce ka, ya halatta kai addu'a muguwa ga wanda ya zalunce ka, misali. Domin nan mumbari ne mu na addini, ko me za mu faɗa muna ƙoƙarin mu kawo hujja a shari'a. To abu na biyu da za a kula da shi shine biyawar. In zaka biya ko in zaki biya, ki juya kayan ki baibai sanda za a yi wuridin.
Kakka sa kayan da nake ɗin nan yanzu, a'a, juya su bai bai sanda za ka yi wuridin. Me kake nufi da juya su bai bai? Shine yadda na juya kayan nan, duk wani sharrin wani in ya juya, sai a ce ai ku kuma kun ji ku da kulun kulun boto, wannan al'amari ina ya samo asali a shari'a? A'a malam, ilimi yana da yawa, idan baka sani baka tambaya. Wannan juya kayan matsayinsa a shari'a shine fa'alu, fata kenan. Ina fatan yadda na juya kayan nan, Allah duk wani sharri da wane yake mun ko kuma maƙiya suke mun, in ya zo ya juya ya koma musu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da zai yi addu'ar roƙon ruwa, haka yayi ko haka yayi? Ina tambayar wanda zai ce ai yaya za a juya kaya. To haka da ya fa'alu yayi alaihi salatu wassalam, ma'ana ruwa ya zubo, saboda haka haka yi. Sannan kuma da ake addu'ar fari ya tafi, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai juya mayafinsa, mayafan da yake nan ya mai da shi nan, nan ya mai da shi nan ba? Me ruwayar me ya ce? Li yatahawwala al-qahdu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja mayafinsa, ya jefa wannan nan, ya jefa wannan nan, dan farin shi ma ya canja, ya tashi daga nan ya tafi. Da haka in baka san abu baka tambaya. To dan haka yadda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya mayafi dan fari ya juya, haka kuma da zai addu'a ruwa yayi haka dan ruwa ya zubo. To haka kai ma da ka zo kake addu'a sharri ya juya maƙiyinka, sai ka juya kayanka bai bai dan ko meye yadda kayan nan suke a juye, to kai ma sharrin ya juya. Wallahi wannan signing din yana ɗaya daga cikin ƙasaitacciyar ƙofa ta saurin amsa addu'a, ta saurin amsa addu'a. Ba media ba komai ake zuwa a faɗa a sake shi ba saboda gudun haɗawar ilimi gurin wanda ba su cancanta ba. Amma da na buɗe wannan ƙofar da kun sha mamaki. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.